Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya daidai da wannan rana mai taron albarka, ranar hawan Arfa. Muna amfani da wannan dama mu yi roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, yarda ya amince ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasarmu ta Nijar da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya baki ɗaya a wannan rana ta 26 ga watan Mayun shekara ta 2026 da muke ciki. A kwana a tashi watanni 34 ana garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule. Garkuwa irin ta babu gaira babu dalili. Ƙarya ce fa aka ɗarme ma gindi, zalunci ne tantagarya. Waɗanda suka kitsa wanga al'amari suka zo suka yi kwaban cewa a'a, tsaro ne ya taɓarɓare, kyakkyawan jagoranci da dai sauransu. To Allah da yake shi adalin sarki ne, kuma shi wanda ba a sa shi ba a hana shi ne, shi kaɗai yake ba da abokin tarayya. Ku diba adadin mutanen da aka kashe cikin ƙasar mu ta Nijar kan fararen hula, kan jami'an tsaro FDS. Saboda Allah jama'a, yadda kasuwanci ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku diba yadda aka lalata tsarin zamantakewar jama'a, komai an lalata shi, an kwance kalar da shi. Yanzu diba abin da ya faru shekaran jiya, malaman makaranta guda biyu waɗanda yake sun samu cikakken suna koyarwa sosai irin yadda ya kamata, asara ce aka yi ma al'ummar musulmi. Wani jirgin maras matuƙi ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane a ciki har da waɗanga bayan Allah. Har ila yau dai cikin jihar Tillabéri, sakamakon wagarar rabuwar kanu da aikata ramuwar gayya da ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna Milis VDP ko kuma da Maledi ne ko me suke da suna da dai sauransu suke nan suna ta yi. Ƙararraki plainte bila adadin sans réponse, ba tare da an gayyaci su waɗanda aka zarga da aikata kisan gilla akan talakawa waɗanda ba su san hawa balantana sauka ba. Alamar da ke nuna cewa suna da ɗarmin gindi wajen aiwatar da wannan aiki kenan, soyi ga zomo aka yi laba. Ko da yake gashi nan suna a hankali bayanai suna ta hitawa ga hili cewa an tuntuɓi procureur, an tuntuɓi préfet, gwamnan jiha, duk wani mai ruwa da tsaki akan sha'anin jama'a an sanar da shi a game da wanga lamari da ake yi na ɗauki ɗaiɗai akan wasu ƙabilu da ba a son a gane su cikin jihar Tillabéri. Dabara guda kuma sai a hito ana yi ma mutane ƙarya cewa ai mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne mu. Mutane idanunsu sun riƙe, ba su ji ba su gani. A ce wasu mutane waɗanda in aka bincika al'amari ya yi deregale cikin kanunsu kuna musu biyayya ido riki, yadda kuke nan kuna yi musu biyayya, ko Allah da ya halicce ku ba ku bauta mai hakan. Ai ya kamata mutane su jayo da baya, su zauna su yi karatun ta natsu, su dibi al'amarin ga ina za a. Ku diba har-haren ta'addanci yadda suke ganin suna ta yawaita gabas da yamma, dama da hauni, ko ina aka samu. Amma kuma duk da haka nan sai ana ta yin wasu abubuwa waɗanda yake ba su da tagara ko kaɗan. Yanzu dan Allah jama'a, jami'an tsaro FDS kinmu da aka gudo a walakance ana sa su magana ba cikin son ransu ba, sun shiga hannun ƙungiyar ta'adda ta JNIM. Dan Allah wannan abu bai isa ya sa mutane su zauna su yi kansu karatun ta natsu? Ku diba jama'a, wai su waɗanga mutane da suke nan suna karya inda ba gaba. Wani bambanci ke da kai tsakaninsu da 'yan ta'adda? Wani daɗi suke jiya ma talaka bawan Allah? Gidajen ku ana ta kashewa kuma ba a kwasa ba, roshewa za a yi ta yi, ana ta yi. Kenan yanzu mutane ba su da tabbas. Yanzu banda ma wai waɗanda za a rushe ma gidajen, a'a, hatta karuka ma waɗanda ba a gina ba cikin garin Yamai, an ce an hiddo wata doka ko ka gine nan da wata 6 ko kuma a amshe shi ya zama mallakar su. Kamar dai su mutanen da sun sa ga kansu da goma za su yi saman madafun iko. Kamar su ba su mutuwa, ba su tsufa, ba su komi. Hakan ga za su kasancewa su kullum abin da suka ga dama ne za su yi. Su kuma wasu munafikai suna nan suna taɓa musu, suna kwatanta musu, a'a, labi sannunu kala labize zancen ƙasa ne. A'a, akwai dai zance ƙasa, zancen ƙasa daban, zance ƙasa daban.
Waɗanga mutane abin da suke nan suna yi, inda akwai gutsuran san ƙasa gami da al'ummata cikin zukatan nasu, wallahi da sun zamna su yi ma kansu karatun ta natsu. Amma alƙunutun da suka yi ta yi ta rarake su, ta susuta su, su da kansu sai sun kai kansu mahallaka ba su da labari. Duk wannan bata isa ba, suka komo suka shiga rantsa-rantsan ƙarya. To abin baƙin ciki game da takaici, abin da ke ban tausayi har ila yau, shine da wasu daga cikin mutanenmu suka kasa ganewa cewa waɗanga mutane fa babu son ƙasa cikin lamarinsu. Abu ne aka yi tsakanin mutum da mutum domin biyan buƙatar kai da kai. To shi ne abin ban tausayi, wai sai ka ga mutum ya hito yana ɓaɓatu wai kishin ƙasa da wani wane ne da sauransu. Kai jama'a, kai ƙasa a yi waɗanga mutane a yi musu zancen kishin ƙasa. Alhali gashi ana karanta muku, kuna gani ga hili, ana bayyana muku maja-maja ce, mafiya ce, iri-iri, kala-kala. Suna nuna muku halaye irin na renin wayo. Yanzu dibi halin da mutane suke ciki cikin jihar Agadez. Ba wuta, ba ruwa, ba gas, ba essence. Kuma alhali esansin ga da ganga 20,000 ne kacal ake hitarwa a kowace rana. Yanzu 110,000 ne, 90,000 su bi bututu, 20,000 su ne ake amfani da su a cikin ƙasa. To kuma shi ma wasu alƙaluma suka nuna cewa 7,000 ne kaɗai ake consommé lokacin da suka yi kwabanci, a'a, man farda ya yi yawa. To yanzu fardakin babu ita. To su 13,000 ina suka shiga? Yanzu abin da ake ma mutane cikin jihar Agadez daidai ne? Dan dai kuna ganin talakawan nan kamar kun mallake su, kun hi ƙarhin su, ba su iya yin magana, ba su iya yin komi da ku. Yanzu saboda Allah Cani, da kai da tarkacen da ke tare da kai, inda a ce babu bindiga, kai kana tammaha ko ni aka jera ma ku da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowane daga cikin ku sai na ƙilga mai shekarun shi, adadin shekarun shi, adadin kayan da za nemi. Amma da sharaɗin in na kashe ka cikin kai ko shiga a ce na yi kiran. Inda harkar ƙarfi ce, ba a ikon jama'a da ƙarfi. Mutanen nan da kuke gani suna ƙyalewa, wallahi tumkiya ma in ta matsu rago take zama, zan tuni za ta yi. Yanzu su mutanen nan da ake ganin suna yawo da biduna bayan Allah, yanzu kamar misali na abin da ke faruwa cikin jihar Agadez. Ai kowa ya ga irin rawa a zo a gani da albarkatun uwayenmu da kakanninmu cikin jihar Agadez suke takawa cikin ƙasar mu ta Nijar a ɓangare na noman rani. Yau an kai matsayin da esansin nan da gas suna amfani da shi matuƙa gaya cikin noman rani. Transporteur nawa suka koma chômage yanzu saboda babu man fetur? Kuma man fetur kin ga yanzu an gano wata cuwa-cuwa ce, wata maja-maja ce, sai a kwashe shi gaba ɗaya a kai ma orpailleur. Su mutane masu buƙatun yau da kullum an hita zancen su. In ku ce ku ga daidai, wallahi babu yadda za a yi ku ga daidai. Allah yana nan yana jiran ku, madakata ta lalace yake muku, saboda da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Wallahi duk abin da ke ba da tsoro, to wata rana sai ya ba da tausayi. Ba kun ga wanga walakanci da kuke yi ma mutane ba, ana tariyar ku, ana muku hannunku mai sanda kuna kiyawa. Wata rana sai kun zan abin tausayi. Saboda abin da kuke baya da ma'ana ko maskala zaratin. Ce nake cani kwanakin baya ba na ce maka contrôleur général kin nan ba da ke da kwai cikin jihar Maradi? Ka sa a ƙara yi mai contrôleur général, babban ɓarawo ne. A yi balkane a bi ta dalla-dalla. Wai ina kayayyakin da aka taimaka ma waɗanda ruwa suka canye ma gidaje cikin Maradi? Tsakanin tabarmi da cimaka. Kai, an yi wani lokaci manga za ta OPVN cikin garin Maradi. Makare da abinci, ko da safiya ta waye, ko sama ko ƙasa, abinci ya yi ɓatan dabo. Wagga magana a bincike ta a gani, wai shin menene gaskiya abin da ke nan yana faruwa cikin jihar Maradi? Mutane ga sunan suna ta aikata abin da ransu yake so shi kenan, amma sai ana sarke haushi akan talaka bawan Allah. Ka diba ka gani yanzu tsakanin masu otal da wasu 'yan kasuwa dai masu sai da wasu sana'o'insu da dai sauransu, waɗanda ake na ana ta liƙe ma wurare, sai a hiddo wata patent wadda yake ma ba ta da ma'ana. Komin ƙarancin facture sai an yi wani enregistrement jikka 3, akwai wani 2% da ake hiddawa, ga TVA da dai sauransu.
Gashi nan dai abubuwa kai da yawa fa sun liƙe sana'o'i fa, kuma tsananin rashin dabara da rashin tausayi. Dan abin da suka kawo marmaki a amshe shi a buɗe ba su damar su ci gaba da yi, tunda sun gwada suna ga tsoron iko. A'a, sai a amshe kuma a liƙe shi kenan kwata-kwata gaba ɗaya baki ɗaya an hallaka wannan kasuwanci. To mutane shin ba sai suna da ba sa'annan za su badawa? Yariba kuma wagga magana wai irin ta rainin wayo, wai le 22 fa aka ce wai wanga ɗan M62 wanda shi ya aza Nijar da ita da M62 kamar daidai daidai, ya aza ONG ce. Yana nan yana ta mafiya yana ƙarawa wai ya hana hita da busashe ƙasashen waje. Wai sai yanzu da ya ramma kanshi ko kuma a'a wani cin hanci ne aka bashi da dai sauransu, tunda dai ka gane shi dai ka san ya ci ya sha. Da dibi jamallatai. Eh, ta bakin Cani ya ci ya sha ya yi gangar kari. Wai ya hiddo wata takarda, wai yanzu a'a, exceptionnellement an ba mutane masu fataucin busashe izini su tai su kai manya-manyan raguna waɗanda adda tsada saboda ba a iya sayan su cikin ƙasa, su kai su ƙasa Algeria. Yaushe? Ta baya ga wasa. Cikin wanga zahi, le 23, sallah le combien ne? Yau nawa muke ga wata? 26. Cikin kwana 3 za su kwasa busashe su tai kai tsaye su je su yi wani abu ga mi suka iya yi, mi aka tagaza. Muna muku hannunku mai sanda. Mutanen nan fa ba da kuke gallaza ma ba wacin su kuka yi ga yaƙi ba, wallahi fa ba tsoron ku suka yi ba. Kuma talaka nan da kuke ƙarya kuna cin albasa da bakin su, ba fa turo ku suka yi ba, wasu suka ci ku aiwatar da juyin mulki ba fa. Kuma shirin da da yawa suka yi ba yana nufin sun yarda ba, sun amince ba fa. Talaka nan duk da suka waiwayo ku, wallahi ran nan sai fuska tare na fata. Wanda yake mun gani shekaran jiya kun zabura da yawa daga ciki, wai sun tafi Benin wajen naɗin sabon shugaban ƙasa na Benin. Muna mishi barka, Allah ba Benin zaman lahiya da daidaituwar al'amura. Shekara 36 demokarasin Benin ba ta samu tangarɗa ba. Da kuka yi da zagin su, kuka gaye su da komi da komi, ko kuma a'a kun mance cewa kun cewa kuka yi akwai sojojin ƙasar Faransa Benin. Kun mance demokarasi fa ce Benin wa. Ko kuma ba ku shi. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, share fage ne ake gaisuwa da biɗa irin wake, saboda ko ta kaje ta kazo, tunda Togo ba ta da tabbas, babu garanti in kuka yi gudun hijira Togo, Faure Gnassingbé ne baya da garanti miƙo ku zashi. Kenan dole ku tai ƙasa wadda yake akwai stability a cikinta, ƙasar demokarasi. Algeria mun ga kuna da gubinta ita ma ba mu san menene ake abin gaba. Ko dai kita Algeria tun da Cani ya je muka ga ya canza discours, ba mu san menene aka ga mai ba Cani. Ƙasar nan ta Algeria yana a uranium ba masa ba ce, uranium ba wake ba ne, uranium ba gujiya ba ne, kaza kaza an hana mana kuku da ke yasa ta zinariya, wane ne wane ne, ba mu da menene, ba mu da menene, duk ya susuce ya gigice. To shi ne watakila wasu manazarta al'amara na gani cewa wanga zuwa da ake yi Benin yanan share fage ne. Yanzu za ka ga an fara tura yara da a tura mata kenan in ma sun arce sun tsere saboda ba su da nisa ga yan haka nan. Ya shi ne mun ga ana raba ku da kaya kuna naɗa musu gammu. Kayan nan sun yi ƙarfin jaki, dole sai amali. Aka zo ana yi ma Nijar cin mai su, wanga ya cizginan, wanga ya cizginan. Yanzu gashi nan Nijar tana cikin lasgido. Jirgi cikin sararin samaniya babu matuƙi, mai ya ƙare tsakiyar teku. Allah dai ya kiyaye. Saboda ga ƙasa kun kai ta kumbaru, kun lalata ta, babu ƙasa sai dai suna, sai in mun gina wata. Su kuma daga ciki waɗanda suke biye da ku ido liƙe makabce ba su gane ko yi sai suna nan suna zancen wai wani souveraineté retrouvée. Souveraineté adda kwai ga ƙasar da ba ta da harshe na ta mallaka kanta. Yanzu gashi nan a hidda harshe na ƙasa a biya buwaya. Article 12 duk ya zo ya ruɗe mutane, wanga ya ce fari, wanga ya ce baki. Babu harfa waɗanda yake ƙirƙiran mu ne, mu muka ƙirƙiro abin mu babu. Waɗanda adda kwai cifina ƙeta da hasada da baƙin ciki ba su bari ku ce a'a a maida shi langue nationale. Ba ku iya da haraguba égoïsme. Da harfan nasarun da kuka ce ba na ƙware ne ba. Souveraineté adda kwai ga ƙasar da ba ta da kuɗi na ta mallaka kanta. Kowa ya ɗauki ga dala 100 har zuwa ga jikka 10 ya ga me aka rubuta daga ciki. Franc CFA me ake nufi? Abin nan da ba a so dai sai ya hito. Zancen colonie kin nan sai ya hito. Yana har yanzu babu souveraineté. In bori gaskiya ne a bar sama a faɗo. Shekara nawa kuna ma mutane ƙaryar cewa za a sake kuɗi?
Kuma da aka ce muku AES fatalwar ƙungiya ce, yau ina take AES marigayiya? Ta rasu. Tun da gashi nan Burkina ta tafi da ɓoye Alger, Nijar ta tafi Alger, Mali ta ɓata da Alger. To ƙaƙa, masoyin maƙiyinka menenen ka ne, maƙiyin masoyinka shi kuma menenen ka ne? Ba tsaya kuka yi abin da ya taɓa hanci idanu ta ruwa suka yi ba? In an taɓa guda cikin ku kamar an taɓa ku duka. To ƙaƙa aka yi? Kuma gashi halin da Mali take ciki, dan me ba kuka kasa zuwa ku ba ta agajin gaugawa? To mutane kowa ya buɗe idanu da kunnuwan shi, ya kalli al'amurra kallo na fahimta, kallo na basira. Abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar film ne, mafiya ce, ba a yi shi don ƙasa ba. In mutane suna tashi tsaye su agaji ƙasa, su tashi tsaye a zo a kama hannun juna. Kun san ko da wane ne da wane ne suke nan suna yawo da hankalin al'umma. Kenan duk mai son ya yi gwagwarmaya sai ya aje hasada daura, sai ya aje son rai gehe, sai ya hidda tunanin wai wane ne ba ni ƙamnar shi ko ya faɗi gaskiya ba na aiki da ita, to wannan ba gwagwarmaya ba ce. In dai kuna son ku yi gwagwarmaya irin ta fi sabilillahi, dan na ji wasu suna tambaya wai a gaya musu wai menene tarnaƙi, menene hana ruwa gudu. To Cani ne da mai gidan shi su ne suka hana ruwa gudu cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma abin sun nuna muku ga hili ƙiri-ƙiri mallaka su ne. Ko ku so ko ku ƙi, domin ba su yi shi don ku ba. Kai ko ke in kuna son ku yi gwagwarmaya sai kun mai da son rai ganga, sai an sa ƙasa gaba. Cani ba Nijar ba ne kuma baya zama Nijar har abada. CNSP kuma ba Nijar ba ce, ba ta zama Nijar har abada. Al'umma gaba ɗaya baki ɗaya na gabas da yamma, kudu da arewa su ne Nijar. Ba wasu 'yan ƙwarori ba za su hitowa su ci albasa da yawun jama'a. A aje son rai ganga a zo a ceci ƙasa. Sai fa an hidda son rai, zage-zage da wani tuggu da makirci ba maganin komi. Kun yi ta zage-zagen yau, zage-zagen ku sun hana Nijar shiga cikin mawuyacin hali. Ƙazafe-ƙazafe da zarge-zarge da wani wane ne, a ƙasa kaza ce ke mana tuggu, ƙasa kaza ce ke mana makirci, ƙasa wane ne wane ne, Turawa suke ba mutane kuɗi, Bature zai baka kuɗi haka nan? Lahiya kuke? Kai, ku buɗe idanu da ƙwaƙwalwarku, ku tashi daga dogon kwanan da kuke yi. Ana yawo da hankulanku, ana nuna muku rainin wayo, ana muku ƙarya, ana neman bouc émissaire, a nuna muku a'a, in an ce muku Turawa kenan sai ku yi ƙyama, ku ba da goyon baya da sauransu. Cikinsu suwa suwa ba su da mu'amala da Turawa? Ce nake da aka kori Turawa ba a kawo Turawa yanzu ma ga sunan wasu shiryen ne ake son a kawo. Ana son a mai da ƙasar mu dandali na fafatawa. 'Yan ta'adda su gayyato, su ma su gayyato. Canin gida da canin daji, ana nan ana shirin kokowa. Allah ya agaji ƙasarmu da ita da al'ummata, ya ƙara kawo sauƙi, ya tona asirin duk wani ko wata da kenan suna ci gaba da yawo da hankalin al'umma, suna ƙulla musu tuggu da makirci domin biyan buƙatar kansu. Ana ta kawo muku nesa kusa domin a ci gaba da mallakar ku, ana raba kanuwan ku, diviser pour mieux régner. A yi addu'a, musamman ma a wagga ranar Arfa. Maƙiyan Nijar irin na gaske da gasken, Allah ya tona asirinsu, kowa ya gane, ya lura, ya san su.